Jagoran adawar Najeriya Atiku Abubakar ya yi kira da Majalisar Dokokin Ƙasar da ta yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana wajen shirya taron jin ra'ayin jama'a kan sabon ƙudurin harajin ƙasar da ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar. A makon da ya gabata ne Majalisar Dattawan ƙasar ta yi wani ƙudurin karatu na biyu, inda kuma yanzu ta miƙa shi ga kwamitin kuɗi na majalisar domin shirya taron jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X ranar Lahadi, tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya ce 'yan ƙasa kansu ya haɗu wajen yin kira a samar da tsare-tsaren kuɗi bisa adalci da daidaito ga kowane yanki. Ya kuma ce sun faɗa tun a baya da babban murya cewa bai kamata tsare-tsaren kuɗi da gwamnatin ƙasar ke ko inganta su ba su fifita jihohi kalilan ta hanyar uzura wa sauran ba. Atiku Abubakar ya ce a matsayin sa na mai riko da tsaki, ya yi imani cewa gaskiya da adalci da riƙon amana da kyakkyawan shugabanci na da matuƙar muhimmanci wajen tsara manufofi. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce ta amince da ƙudurin ne a karatu na biyu domin bayar da dama a shirya sauraron ra'ayin jama'a. A hirarsu da kafar yaɗa labarai ta BBC, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan Sanata Barau Jibril ya ce majalisar ta bayar da shawarar miƙa wa kwamitin kuɗi ya duba tare da shirya jin ra'ayin jama'a, kuma hakan ba zai yiwu ba har sai an yi wa ƙudurin karatu na biyu. Atiku Abubakar ya kuma ce dole ne sauraron ra'ayin jama'ar ya bayar da cikakkiyar dama ta yadda kowa zai yi iya shiga ciki, har da ƙungiyoyin fararen hula da sauran sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da jama'ar ko kuma jami'an gwamnati da talaka da ƙwararru. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya kuma yi kira ga majalisar dokokin ƙasar ta sake duba shawarar majalisar tattalin arziki kan kudirin. Ya kuma ce yana so majalisa sake nazarin shawarar majalisar tattalin arziki wadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da damar baiwa shugaban ƙasa shawara kan batutuwan da suka shafi tattalin arziki a ƙasar. A watan da ya gabata ne dai majalisar dattijai ko kuma majalisar tattalin arzikin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar da kuma gwamnonin jihohi 36 a matsayin mambobi ta baiwa gwamnatin tarayya shawarar jingine sabon kudirin domin sake nazari a kansa. Kudirin ya gamu da suka mai yawa musamman daga yankin arewacin ƙasar nan da al'ummar yankin ke zargin zai cutar da jihohin arewan ƙasar. Yayin da taro da ƙungiyoyin gwamnati ko kuma gwamnonin arewacin ƙasar ta yi a Kaduna a ƙarshen watan Oktoba, sun ce sabon kudirin ya saba wa muradin jihohinsu, kuma suka yi kira ga 'yan majalisar yankin su yi watsi da shi a zauren majalisar dokokin ƙasar. Abin da ya sa ba mu yarda da shi ba, ana karɓar harajin VAT ne a hedkwatar kamfanonin maimakon inda sauran rassan kamfanonin ke gudanar da ayyukansu ko sayar da kayayyakinsu, kamar yadda shugaban ƙungiyar gwamnan Gombe Muhammad Inuwa ya bayyana. Don haka ne ƙungiyar mu ta yi watsi da wannan sabon ƙudiri, kuma muke kira ga 'yan majalisar dokokinmu su yi watsi da shi saboda babu abin da ya kunsa banda cutar da al'umma, kamar yadda shugaban gwamnonin ya bayyana. A makon da ake ficewa kuma, gwamna Baba Gana Zulum na jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya ya jaddada wannan matsayi a hirarsa da kafar yada labarai ta BBC, inda ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu game da batun. Mun yi tir da wannan dokar da aka yi, inda ya ce bai kamata ma a kai ta ga 'yan majalisa ba saboda zai kawo arewa koma baya. Idan wannan ƙudiri ya wuce, ko albashi ba za mu iya biya ba. Ya kamata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya duba wannan lamari saboda kashi 60 cikin 100 na ƙudirin ko kuma ƙuri'un da ya samu daga arewa ne. Idan an yi mana abin da muke so to shikenan, abin da muke so yanzu shine a jingine maganar wannan haraji. Sai dai gwamnan tarayya ko kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu na cewa sauye-sauyen da za su rage ɗaiɗaikun 'yan ƙasa kuɗin haraji da kuma buɗe sabbin kamfanonin tara kuɗaɗen haraji. Jihohi biyu ne yanzu haka kaɗai za su amfana da sabuwar doka haraji. Gwamnan jihar Borno Farfesa Baba Gana Zulum ya bayyana dalilin da ya sa gwamnonin Arewa suka shawarci shugaban ƙasa Tinubu da ya ɗan dakata kafin ya tura daftarin dokar sake fasalin harajin ƙasar zuwa majalisar dokoki. Gwamna, wanda ya bayyana haka a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi da ta gabata, ya ce ƙungiyar gwamnonin Arewa na buƙatar lokaci ne domin tuntuɓa da kuma nazarin ɓangarorin dokar harajin. Akan wannan dokar akwai abubuwa da dama da ba a fahimta ba. Mun duba tanadin da aka yi wa harajin VAT a cikin dokar. Bisa ƙididdiga da muka yi, jihohin Lagos da Rivers ne kaɗai za su ci gajiyar wannan sauye-sauyen. Mun yi namu binciken kuma mun gano cewa za mu yi asara, kamar yadda gwamna Baba Zulum ya bayyana. Ya kuma ce akan wannan dokar akwai abubuwa da dama da basu fahimta ba. Ya kuma ce me yasa muke hanzari, mun shawarci gwamnatin tarayya da ta dakatar da yi ko kakkaɓe wasu abubuwa da za su iya cutar da yankin arewacin ƙasar nan. Zulum ya yi bayanin cewa idan har dokar ta sami amincewa majalisar dokoki ta ƙasa, za a cutar da jihohi da dama domin Legas ce kaɗai za ta ci gajiyar wannan manufa. Idan muka koma a ɓangaren labarin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke buga gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa na tattauna da ɗan wasan Masar mai taka leda a Liverpool Mohamed Salah.
Domin komawa ƙungiyar idan kwantaragin ɗan wasan mai shekaru 35 ƙare a ƙungiyar Liverpool a ƙarshen wasa ko ƙarshen bazara. Ƙungiyar Arsenal, Liverpool da Chelsea da Tottenham na son ɗan wasan gaba na Ingila ajin 'yan ƙasa da shekaru 20 Jamie Gittens. Haka zalika Manchester United da Tottenham da Barcelona har da ma Paris Saint-Germain na sa ido kan ɗan wasan Masar Umar Marmoush mai shekaru 25 da zai buga wasa a Europa League a ranar Alhamis mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth da ke buga Premier League ta ƙasar Ingila ta ce yanzu haka ita ke ƙoƙari domin karɓar tayin da ake ma ƙungiyar kan ɗan wasan gaba na Ghana Anthony Semenyo mai shekaru 24. Cikin masu son ɗan wasan har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke buga Premier League. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ma dai ta Arsenal ta tattauna da Real Sociedad kan Roberto Olabe da take fatan zai maye gurbin mataimakin darakta Edu. Liverpool na fatan shan gaban Manchester United a watan Janairu kan ɗaukar ɗan wasan baya na Hungary Milos Kerkez, wanda Bournemouth ta sanya a kuɗi fan miliyan 40. A dai wani labarin ma dai Newcastle ta shirya domin sai da tsohon ɗan wasan Ingila Kieran Trippier mai shekaru 34 a watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke buga Saudi Pro League ta bi sahun Arsenal a san ɗan wasan Sifaniya mai taka leda a Las Palmas, Alberto Moleiro mai shekaru 21. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa ɗansa Hunter afuwan a manyan laifuka biyu da yake fuskantar barazanar ɗauri, duk da cewa a baya ya nuna hakan da kamar wuya. A watan sanarwa da shugaban ya fita ya ce an nuna ɗansa wariya a shari'a tare da bayyana shari'ar da mara adalci. Hunter Biden ya amsa laifukan da ake tuhumar sa kan haraji a watan Satumba, kuma an same shi da laifin a harkar ƙwaya da mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba a watan Yuli, inda ya zama ɗan shugaban ƙasa na farko a kan mulki da aka samu da aikata laifi. Lokacin da yake martani kan afuwar da gwamnati ta yi wa Hunter, zababben shugaba Donald Trump. A lokacin da yake martani kan afuwar da gwamnatin ta yi wa Hunter, zababben shugaba Donald Trump ya ce afuwar da aka bai wa Hunter da fatan ta haɗa da na mutane shida da ake ɗaure da su a gidan yari, saboda su ma akwai rashin adalci da bijiran wa dokokin. A lokacin da yake martani kan afuwar da gwamnatin ta yi wa Hunter, zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya ce afuwar da aka bai wa Hunter da fatan za ta haɗa da mutane shida da aka ɗaure da wasu a gidan yari, saboda su ma akwai rashin adalci da bijirewa doka. Trump na nufin magoya bayansa da suka farwa ginin majalisar Capitol a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021 a ƙoƙarin adawa da sakamakon zaɓen da aka kaɗa shi a shekara ta 2020. Afuwar da Joe Biden ya yi wa ɗansa na zuwa ne bayan a baya ya nuna ba zai ɗaga masa ƙafa ko sa baki a shari'ar ba. Kuma ko a watan Satumba fadar gwamnatin White House ta fito da tana cewa Biden ba zai yi wa ɗan nasa afuwan ba. Sai dai gashi a yammacin ranar Lahadi shugaban ya fito ya nuna cewa duk da yarda da tsarin shari'ar ƙasar, siyasa ta shiga batun, don haka akwai rashin adalci a shari'ar. Biden da ke nuna cewa wannan yanayi na matakin da ya ɗauka abu ne mai wahala a gare shi, yana fatan Amurkawa za su fahimci matsayinsa na uba da kuma shugaban ƙasa a irin wannan lokaci. A wata sanarwa da shi ma ya fitar, Hunter Biden ya ce kurakuran da ya aikata sun kasance abin da aka tattara wajen samun hanyar cin mutunci da tozarta danginsa saboda buri na siyasa. Hunter mai shekaru 54 a duniya ya shafa shekaru 5.5 yana baƙin ciki da zuba da hawaye, a cewar mahaifinsa. Wannan dai ba shine karo na farko da shugaban Amurka ke irin wannan afuwa ga jininsa ba. Bill Clinton shi ma ya taɓa irin wannan afuwa ga ƙaninsa Roger Clinton kan laifukan da suka danganci ta'ammali da hodar Iblis da aka zarge shi da aikata a shekara ta 1985, amma ya yafe masa a shekara ta 2001. Sannan a shekara ta 2020 Donald Trump shi ma ya yafe wa Charles Kushner, sirikin ɗiyarsa Ivanka. Kuma ko a wannan lokaci Kushner na cikin mutane da Trump ya baiwa mukami a sabuwar gwamnatinsa. Al'ummar Baita, wani yanki da ke karamar hukumar Geza da ke jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya, sun kira da gwamnati da ta taimaka wurin gina musu asibiti a yankin. Mazauna wannan yankin na amfani ne da wani shago da ke ɗauke da gado ɗaya, inda a cikinsa suke duba marasa lafiya a matsayin asibiti sakamakon lalacewa asibitin da suke amfani da shi. A cewar mazauna yankin, ma'aikatan lafiya biyar ne ke kula da majinyata a asibitin. A cewar wasu, sun samar da wurin ne a shekara ta 1991, amma gwamnati bata kula da shi Ba. Mazauna yankin sun ƙara da cewa kusan mutane 10,000 ke ziyartar shagon a kowane wata, kuma mutane sukan zo daga ƙauyuka 10 da ke kewaye da ƙauyen na Baita. Suna amfani da shagon ne kasancewar ba za su iya amfani da ɗan ƙaramin asibiti na ainihi ba da ke ƙauyen, sakamakon halin da yake ciki na ginin yadda ya tsatsage.